Yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 310. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda uku. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine musayar fursunoni, inda da ƙarshe Hamas suka amince da sakin wani fursunan Isra'ila ɗan asalin ƙasar Amurka da wasu gawaki guda huɗu. Muhimmin abu na biyu da mu tattauna akai shine harin da Isra'ila ta kai ƙasar Syria a babban birnin ƙasar Dimashqa, wanda muka yi muku tsokaci akai a gurin. Muhimmin abu na uku da mu tattauna akai shine ta'addancin sojojin Isra'ila akan musulmai a masallacin Qudus a yau Juma'a, inda sojojin Isra'ila din suka hana ɗaukacin masallata shiga masallacin Aqsa domin gudanar da ibada. Waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Tsakanin Amurka da Isra'ila ana ƙara samun saɓanin fahimta game da abin da ya shafi alaƙar wato Amurka ɗin da ƙungiyar Hamas, ƙungiyar da Isra'ila take kallonta a matsayin mafi girman ƙungiyar ta'addanci wacce ta zame mata barazana a nata lissafin da na iyayen gidanta Amurka da sauran ƙasashen Turai. Yayin da sauran ƙasashe adalai da sauran ƙasashen musulunci ke kallon ƙungiyar ta Hamas ɗin a matsayin ɗaya daga cikin ƙungiyoyi na gwagwarmaya waɗanda suke kwatar 'yancin 'yan uwansu da na kansu waɗanda aka mamaye ƙasarsu aka danne musu haƙoƙonsu tsawon shekaru sama da kimanin shekaru 75. Kamar yadda muka bayyana muku a shirin da ya gabata, wakilin Amurka Adam Boehler ya zo ya tattauna da Hamas a sirrance, wanda hakan bai wa Isra'ila daɗi ba, kuma Isra'ila ta kokanta kan yadda ba a sanar da ita ba aka yi zaman ba daidaita ba. To daga cikin abin da suka cimma matsaya tsakanin Hamas da Amurka shine za a saki wani ba Amurke wanda yake dan Isra'ila, duk da ke asali an haife shi ne a Isra'ila din kamar da suka ce, to amma da ba Amurke ne wanda wato harin da aka yi ranar 7 watan Oktoba ya ritsa da shi. Yana ɗaya daga cikin bataliya mafi tsada ta sojojin Isra'ila, wato bataliyar Golani. Yana cikin waɗanda Hamas suka yi garkuwa da su a ranar 7 ga watan Oktoba. Ko za ku iya tuna wani shiri da muka yi game da fursunoni a shekarar da ta gabata game da wani mai suna Alexander? Wannan Alexander shine dai Iskandar, domin wato mun yi magana a kansa lokacin da ya yi bidiyo ya fito ya faɗi sunansa, yana mai faɗin irin hatsarin da suke ciki, yana kiran Isra'ila da ta amince a yi musayar fursunoni. Da wannan soja shine wanda suka cimma matsaya tsakanin Amurka da Hamas cewa Hamas za su sake shi tare da wasu gawawwaki guda huɗu. Kuma shine abin da ya wakana, inda Hamas suka miƙa a wato Iskandar Alexander tare da waɗannan gawawwaki guda huɗu. To fa in masu kallo, Allah muku rahama, sakin Alexander da waɗannan gawawwaki bisa yarjejeniya da Amurka ba a yi ta bisa wato wani jin daɗi daga ɓangaren ita Hamas na ta farantawa Amurka kaɗai ba, sai da aka yarjejeniya Hamas ta ginda sharɗa, Amurka ta amince da waɗannan sharɗan. Daga cikin sharɗan shine Amurka za ta sa Isra'ila ta wato yadda a shiga cikin mataki na biyu na tattaunawa game da kawo ƙarshen yaƙin Gaza, wanda abin da Netanyahu yake ta gudu kenan, yake ta ƙoƙarin damalmala abin. Duk wasu fitintunu da suka faru na dakatar da shigar da taimako ga al'ummar Falastinawa da ci gaba da kai har-hare akan Falastinawa, wanda a jiya tsakanin jiya da yau Isra'ila ta kashe mutum biyu har da yaro ƙarami a hare-haren da ta kai a zirin Gaza. Tana ci gaba da kai hare-hare lokaci bayan lokaci. A wasu lokutan suna faɗin irin adadin ɓannar da ko adadin warware alƙawarin da Isra'ila ce, duk da sunan tsokana so take a dawo yaƙin, saboda ba ta so a kai mataki na biyu wanda daga shine za a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Saboda kawo ƙarshen yaƙin a wannan yanayin yana nufin Isra'ila ta gajiya, duk da yake Isra'ila ta ɗeba tsammani daga ƙwace wato makaman Hamas, ta ɗeba tsammani daga bayan ganin bayan Hamas, to amma dai Isra'ila ta da mafarkin cewa idan aka ci gaba da yaƙin kamar za ta iya ƙara yin abin da za a ganta da ƙarfinta don ta wankewa kanta abin kunya da ta yi ranar 7 ga watan Oktoba. To saboda haka Isra'ila bata so ba, an samu wato yarjejeniya tsakanin Amurka da Hamas cewa Amurka ɗin za ta sa Isra'ila da yadda ta sallama a dawo a zartar da mataki na biyu. Daga cikin sharuɗan da Hamas suka sanya akwai tursasa Isra'ila ta janye takunkuman da ta sake gagubawa Falastinawa, inda Isra'ila ɗin ta hana shigar da kayayyakin agaji tsawon kwanaki 10 wani abu akan al'ummar Falastinu a watan Ramadana saboda rashin imani, wanda kiranye-kiranyen da ƙasashen duniya suke ya isa sa Isra'ila ta kare ta buɗe, amma ta ƙiyarta. Ta sha Allah wadai da suka da ƙasashen duniya har da na ƙasashen Turai suna nuna rashin kyautawa ta, amma Isra'ila ɗin ta kunnen uwar shegu ta ƙi yadda ta saurari kowa. To daga cikin sharuɗan da Amurka ta amince shine akwai matsin lamba ga Isra'ila.
Ta ainihin wato ƙyale a shigar da kayayyakin agaji kan al'ummar Falasɗinawa. Abin tambaya anan shine, menene dalilin Isra'ila na nuna damuwarta game da sakin Alexander tare da sojanta ne? Kamar da kuke gani, maraba da wannan musayar fursunonin ba. Ko da a ce an ɗauke magana cewa akwai biyan bukatun Hamas na tursasa Isra'ila a shiga mataki na biyu ko ta janye takunkumin da ta kakuba a Falasɗinawa a zirin Gaza, dukan ka ɗauki wannan ma ai akwai dalilin da zai sa Isra'ila ta ƙi hakan. Na ɗaya, wannan soja duk da sojan Isra'ila ne, to fa Isra'ila za ta so a ce wanda aka saki ɗan asalin Isra'ila ne. To amma wannan sojan Isra'ila ne ba Amurki. Sannan gawawakin da aka saki ba gawawakin Yahudawa ba ne, gawawakin wasu ne 'yan wasu ƙasashen daban. Trump ya sha'awar a saki waɗannan gawawwaki a sako Alexander. To wannan abu ne da bai wa Netanyahu daɗi ba, shi sa Netanyahu bai ji daɗin wannan musayar fursunoni ba, kuma Isra'ila ɗin ta yi suka ta ƙarƙashin ƙasa. Amma daga ɓangaren Trump yana da nasa shirye-shirye na siyasa da suka sa ya buƙaci hakan. Muhimmin abu na biyu shine wato kai hari akan birnin Dimashka, mafi girman birni na wato Syria, inda Isra'ila ɗin ta harba rokoki guda biyu
bisa umarnin ministan tsaro Isra'ila Katz.
Isra'il Katz, inda sai aka harba rokoki guda biyu akan wani gini a Syria. Kamar da mun riga mun muku bayani a group, Isra'ila tana ikirarin cewa wai ai wannan ginin tana zargin akwai ƙungiyoyin Aljihadul Islami a ciki. Wanda waɗannan ƙungiyoyin Aljihadul Islami sanannu ne ga wanda ke biye da mu a cikin wannan shirye-shirye namu, zai ga cewa muna yin magana game da hare-haren da Hamas suka yi akan sojojin Isra'ila a Gaza. Za mu je lokacin sun ce ainihin wato suna yawan ambatan Aljihadul Islami. To waɗannan Aljihadul Islami ɗin ƙungiya ce ta 'yan gwagwarmaya wacce ta taimaka wa Hamas wajen yaƙi a Gaza a lokacin ana musayar wuta tsakaninsu da Isra'ila. To Isra'ila ɗin ta zargi cewa suna da sansani a wato Dimashqa, shi sa suka kai hari. Ba iya Dimashqa ba, hatta kudancin Dimashqa Isra'ila ta mamaye, ta jibge sojojinta, misali a Jabal a Sheikh Radwan wanda suke ce masa Jabal Hamon, haka zalika Tuddan Golan wanda ta mamaye. Isra'ila ɗin na ikirarin cewa wai gurin ba shi da aminci, tana so ta ga ba wanda yake da makamai a gun, wai tana jin tsoron kada 'yan tawaye su ƙarfi a yankin, musamman waɗanda Iran take mara musu baya irin su Hezbollah. Tana jin tsoron ƙara dawo da ƙarfin Hezbollah ta dalilin wato ta hanyar amfani da waɗannan yankuna. Ba shakka waɗannan maganganu da Isra'ila take faɗi yana nuna maka yadda cikin ta yake a tsore game da haɗewar kan Laraba. Wannan mu amsa ce a fili cewa idan Laraba sun haɗa kai, babu abin da Isra'ila za ta iya yi. Duka ƙoƙarin ta firgita Laraba kada su haɗa kai, saboda haɗin kai da aka samu tsakanin Syria da Hezbollah bai wa Isra'ila daɗi ba. To tana jin tsoron kada yanzu wannan gwamnati ta Ahmad Shar'a ta riƙon ƙwarya ta haɗa kai da irin su Hezbollah, su Al-Jihadul Islami, ta kai ga an yaƙi Isra'ila. Daga nan za ku gane cewa duk har-haren da Isra'ila take a gabas ta tsakiya ƙoƙarin tabbatarwa da kanta ƙarfi ne, kuma Isra'ila ta ƙi, Allah ya ƙi sai ya cika haskensa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya riga ya alƙawarin wannan yanki zai koma hannun musulmai ne ko ba daɗe ko ba jima. Dama ba kuwa ce zuwa tai kuma za ta tafi. Muhimmin abu na uku shine hana al'ummar Falastinawa yin sallah a masallacin Qudus. Hana al'ummar Falastinawa yin sallah a masallacin Qudus. Wannan ba bakon abu bane, kuma yana ɗaya daga cikin dalilin rikice-rikicen su. Kowa riga ya san cewa birnin Qudus birni ne na musulmai. Tun bayan mamayar Isra'ila da bugawa da suka yi da Falastinawa kusan tsawon shekaru, Isra'ila tana ikirari cewa wannan yankin ba nata bane, amma tana cikin guraren da take ci gaba da ta so ta mamaya. Misali birnin Dimashqa, Isra'ila ta san ba nata bane, Lebanon ta san ba nata bane, amma daga cikin sabuwar taswira da Isra'ila take fitarwa akwai hotunan waɗannan yankunan, tana so ta mamaye su. To birnin Qudus ta baya ƙarƙashin ikonta har zuwa 1967, bayan an yaƙin kwana 6. A wannan yaƙi na kwana 6 da aka yi wanda Yahudawa suka karya Larabawa, to nan ne fa ƙasashen duniya suka haɗu suka tabbatar da birnin Qudus ya koma ƙarƙashin Isra'ila, ya koma ƙarƙashin mamayar Isra'ila tun 1980. Tun daga nan Isra'ila take kirarin cewa yankin ta ne. Yadda ke ƙasashen duniya sun mata matsin lamba, kuma wannan ya harzika Falastinawa da sauran Larabawa, kai yana ɗaya daga cikin dalilan samar da manyan ƙungiyoyin gwagwarmaya da ƙarawa irin su Hamas ƙarfi da sauransu wajen su ci gaba da yaƙi da kai. Yana ma cikin dalilan kai hari akan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Yana ɗaya daga cikin dalilan ƙin ƙulla alaƙar diplomasiya tsakaninsu da Saudiya. Duk ƙasar da ta ƙi da ta haɗa alaƙar diplomasiya da Isra'ila, wannan yana cikin dalilai. Shi sa zamu ji Ibn Salman yana cewa ba za su yadda su tadbi'i su ƙulla alaƙa da Isra'ila ba har sai an ba wa Isra'ila, an ba wa Falastinawa babban birnin, wato gabashin Kudus ya zamanto babban birnin ta. Wannan shugaban ƙasar Amurka na yanzu Donald Trump shine ya zo ya ayyana birnin Kudus ma a matsayin babban birnin Isra'ila. Ya ayyana shi a matsayin mafi girman birnin Isra'ila, wato shine birnin tarayyar Isra'ila. Alhalin da Tel Aviv ne, sai mai da nan shine babban birnin Isra'ila. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman ta'addancin da Trump yawa Falastinawa a baya.
Bayan nan ƙasashen duniya sun yi ca akai, har da Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna rashin goyon bayanta game da wannan mataki da Trump ya ɗauka. Majalisar Ɗinkin Duniya tana ganin wannan matakin zai janyo hargitsi. Kasancewar birnin Kudus na kowa ya san kafin 1967 yana ƙarƙashin Falasɗinawa. Sai da suka yaƙi Larabawa ne ƙarshe suka mamaye yankin, suka mai da shi ƙarƙashin birnin su. To ya za a yi yanzu kuma rana ɗaya a ce ma shine mafi babban birnin Isra'ila? Kai Trump dan ya faranta Isra'ila ma, shekara ta 2018, kaga bayan watanni kenan, sai tashi bayan an shekara da ƙarshen shekarar 12 da shekara ta 2017 ne. To a shekara ta 2018 a nan ne Trump fa ya je ɗauko ofishin jakadancin Amurka daga Tel Aviv ya da shi Kudus dan ya nuna goyon bayansa cewa yanzu Kudus ya zama shine babban birnin Isra'ila. Ita ma Isra'ila ta fara ɗauko wasu ofishin jakadancin ta tana dawo da shi da wasu ma'aikatu na wasu ƙasashen Turai, da ofishin jakadanci na wasu ƙasashen Turai tana dawo da su Kudus. Sai dai fa a halin da ake ciki, ko ku da kuke bibiya wannan labaran, ba wanda yake kallon Kudus a matsayin babban birnin Isra'ila. Ko duniya ta tashi magana mafi girman birnin Isra'ila cewa ake wato Tel Aviv, ya fa al-muhtalla Tel Aviv shi suke kira da shi ake kallo a matsayin babban birnin Isra'ila. Har yanzu ofishin jakadanci mafi yawa da suke da alaƙa da Isra'ila a Tel Aviv yake, ba a Kudus ba. Saboda ƙasashen duniya ba su sallama ba, ba su natsu cewa Kudus shine babban birnin Isra'ila ba. Ba ma a yawan faɗin hakan, a'a, Tel Aviv ake faɗa. Saboda me? Wannan abu da Trump ya yi ne ba bisa doka ba, wani abu ne na mamaya, ƙoƙarin cin tazara a cikin wata ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. To saboda haka Isra'ila tana cikin damuwa, tana ta ƙoƙarin ta tabbatarwa da kanta wannan ikon. To wannan yana cikin dalilan da suka sa Isra'ila wannan masallaci ta jibge sojojinta. Saboda shigar musulmi masallacin Kudus ba tare da wani kaidi ba shine zai sa su ƙara ƙarfi a Kudus. Wannan zai sa su ƙara ikirari cewa Kudus ta su ce. To Isra'ila ba ta son haka. Shi yasa ta mamaye yankin. Musamman a ciki akwai wato haikali na Yahudawa, akwai Western Wall, wato wannan haikali da suke bauta a wajen suna cewa Isma'ila ne. Wannan wajen yana cikin wurin da suke kaddasa su ma Yahudawa, don haka yana cikin dalilin da suka sa suka jibge sojojinsu. A taƙaice dai Isra'ila ba ta so a cimma matsaya, a yi hallo da yaloteni, a raba Isra'ila da Falastinu, a tabbatarwa da Falastinawa Kudus shine babban birnin su kamar da yake a baya. Ba ta son haka, shi yasa take jibge sojoji, take musguna musu. A yau Juma'a kimanin mutum 8,000 ne daga cikin Falastinawa da wasu daga cikin al'ummar musulmai suka shiga Kudus, suka shiga masallacin, za su yi sallah a masallacin Aqsa. Sai da sojojin Isra'ila, kamar da kuka sani, ta zuba sharuɗa. Daga cikin fa sharuɗan Isra'ila, wai ba wanda zai shiga sai daga shekara kaza zuwa kaza. Galibi wanda ta yadda su shiga tsofaffi ne, banda yara. Duk wani matashi mai ƙarfi a jika ta hana su shiga. Wai a ce wata matasa akwai yiwuwar za su ɗauko ba mai ko wani abu. Wannan duk ƙarya ce da yaudara. Tsofaffi tasu ta ƙare. Yara masu tasowa ba su san gurin ba, yau da gobe sai a ce ba nasu ba ne, ba su da alaƙa da wajen. Shine kawai manufar Isra'ila. To a yau ɗin abin da ya faru, Isra'ila ta hana su shiga. Waɗanda suka shiga wajen ba su da yawa, mafi yawa sun koma tare da sun cika sharɗan da Isra'ila ta gindaya, su zo da abin da ake na wani app ɗin da in ka nuna za ka shiga, sun cika waɗannan sharɗa. Amma duk da haka Isra'ila bata basu sun shiga ba saboda wacce manufar da muka ambata muku. Ba shakka Isra'ila ba ta son zaman lafiya. Bin hanyoyin diplomasiya babu abin da za su haddasa tsakanin Isra'ila da Falastinawa, sai dai su rage rikici idan an samu gwamna mai shugaban ƙasa mai sulhu wanda yake so a samu maslaha na ɗan lokaci daga ɓangaren Amurka. Sai dai kawo sauƙin abin kawai, amma abin da zai kawo ƙarshen matsalar Isra'ila shine kawai a gwabza, Isra'ila ta ji ba daɗi su fatattake ta daga yankin. Wannan kuma wani abu ne da yake a hannun Allah, babu abin da suke buƙata sama da addu'a. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.